Yau zan koya muku yadda zaka ɗauki bidiyo daban da waya kenan, yadda zaka ɗauki sound ɗin a cikin waya, sannan kuma ka je application ɗinka na editing ka ɗora kuma ya hau daidai perfect ba matsala. Shine abin da zan koya muku yau.
Abu na farko da zaka fara yi shine zaka ɗauki recording ɗin bidiyon ka, ko da ku biyu ne kuma duka bai bambanta ba, duka dai recording ɗin bidiyon ka zaka yi yanda kake riƙe wancan wayar. Sai ka je ka yi amfani da Xender ka tura wannan recording ɗin naka zuwa wayar da kake so zaka yi editing, wayar da take ɗauke da wancan bidiyon naka da kai recording kenan. Tunda ni iPhone ce, so gashi na connecting Android ɗina da iPhone. Gashi nan, bari na connecting Xender. Sai ka connecting Xender, sai ka yi amfani da wannan recording ɗin, sai ka tura shi a wa wancan iPhone ɗin naka da kake so zaka editing kenan. Bayan ka riga da ka yi receiving, sai ka disconnecting Xender naka, ita Xender naka kenan, sai ka disconnecting, sai ka je kan asalin audio file inda music ɗinka suke, sai ka taɓa wannan voice ɗin da ka tura kenan daga Android ɗinka, sai ka share ɗinsa, sai ka nemi application ɗinka na InShot can ƙasa, sai ka taɓa, sai ka sharing. Zai nuna maka kawai kai adding ɗinsa, okay, sai ka taɓa okay a nan wajen, kai adding ɗinsa.
So abu na gaba shine ka buɗe sabon page na editing a InShot ɗinka, sai ka shigo da wannan bidiyon da kake so za ka editing ɗin nan nahi. Bari shigo da shi. So zai ɗan ɗauki lokaci kaɗan kafin ya shigo, amma za ka jira ya ɗan gama exporting. Barin ma a ce idan ka yi editing ɗinsa bayan da ka ɗauki bidiyon kenan, ka yi editing ɗinsa misali da wayarka, kafin ka shigo da shi ka fara editing, to zai ɗan ɗauki lokaci. Ni kuma ba na so in samu kuhi a speed saboda kar a tsallake wani gumi amfani. Kana shigo, abu na farko da za ka fara yi shine ka ɗora shi akan ratio na CapCut. Yana hawa kan ratio na CapCut, sai ka je ka wajen volume, ka cire volume gaba ɗaya, kasancewar kana so ka ɗora wancan volume ɗin naka. Abu na gaba kuma hallau, sai ka taɓa wajen audio, wani application InShot kenan, sai ka je wajen music, sai ka je wajen imported. Za ka ga wannan voice ɗin naka a sama wanda ka ɗora shi kenan, sai ka taɓa, sai ka taɓa use. Abu na gaba shine yanzu ka riga da ka shigo da music ɗinka, ka riga da ka shigo da bidiyon ka. Abu na gaba shine yi yankewa, domin akwai inda aka fara ɗaukan ka bidiyo kana shiryawa da kuma bayan an gama ɗauka inda ya rage ɗin nan, to duka za ka yanke su. Na farko shine yanzu bari kashi daidai inda na fara magana. Sunan shine daidai inda na fara magana, sai na taɓa na trimming, sai na goge shi. Sai na je gaba ma daidai inda aka gama ɗaukan nan na haka, shi ma sai na trimming, sai na goge shi. So yanzu sauran na seta music ɗina tare da daidai wannan bidiyon, shi ma sai na taɓa wajen edit, sai yanzu daidai wajen ƙarshen
Wannan bidiyon
na san kun ji na fara magana voice ɗin na, so shi ma sai na seta haka. Sai yanzu bari in kunna, in na kunna muku sai ku ji, mu ga tare da ku. Bari ne muku zoom ɗin bidiyon, gashi nan kuna kallo a fuska na, mu ga ya hau daidai da bakin na, domin ka tabbatar ya hau da bakin ka. Wannan bidiyon na Real Safwan ne TikTok. Ina fatan kuma idan ya ga wannan bidiyon zai like. Yau kun ga shikenan, bidiyo ya riga da hau. So ko mun tsayin bidiyon ka, abu na farko da zaka fara kenan, zaka fara awowa da audio ka a kamar yadda nuna muka farko, sai ka zo kai linking ɗinsa. Yanzu haka ya riga da hau kenan, sai ka yi exporting ɗinsa, ka ɗora shi akan 4K, domin da buƙatar za ka ƙara shigo da shi, aiki bai ƙare ba. Sai ka ɗora akan 60 frame per second, sai ka exporting ɗinsa. Bari gama exporting. So kafin exporting ɗin akwai wani bayani da zan muku. Yanzu misali sai a ce ba akwai wani editing da ake sawa ba irin na reaction ɗin nan. Wani lokacin in an yi abin dariya ya kuga an saka wasu mutane suna dariya, ko an saka wani abu ya faɗi, ko wani abu irin wannan na recording. So irin wannan duhe bayan ka exporting ɗin nan, kamar yanzu ba ga haka na exporting ɗin ba, sai in ƙara komawa baya da saving ɗin a matsayin draft, na gara ma da discard, sai in ƙara buɗe wani sabo, sai in shigo da wannan bidiyon nawa da ɗora voice ɗin nan. To a nan wani shigo wanda ne da shi na biyu, to a nan ne fa zan dinga wannan yanke yanken. Irin misali ne cutting haka, sai na shigo da irin wannan bidiyon. Bari muku misali da irinsa, irin wannan, kamar mutumin ne yawanci za ku ga ina aiki da bidiyo na. To he bayan na ɗora wannan bidiyon na fidda shi, kafin nan na ƙara shigo da shi, kafin nan na zo na fara sa irin wannan abu. Saboda idan ka ce za ka yi wai direct lokacin kafin kai saving ɗin music, to wannan voice ɗin naka zai dinga kaucewa kuma ba zai hau daidai bakin ka ba. So he ka ɗora audio ka seta full ɗin bidiyon, in ma da wani kuskure da kuka yi duka a kuskuren nan, saboda kai cameraman ɗinka ba zai tsaya da ɗauka ba, ha kuma kai da kake recording da wannan wayar ba ka tsaya da recording ba. To he ka zo ka ɗora voice ɗin, ka tabbatar tun daga kuskure har komai duka ya hau, sai ka ƙara shigo da bidiyon inda akwai wani kuskure ma, sai ka fiffidda su. So wannan shine da yadda ake ɗaura voice. Ina fatan Real Safwan kaga wannan bidiyon kuma ka ƙara da shi. Kar kuma tara like wannan bidiyon, mai haɗa bidiyo na gaba.